Cewa lallai bai shiga ya shiga wannan jirgin bane saboda ita. Yayin da ta yi matuƙar mamaki, ta yi matuƙar girgiza da jin hakan sosai, ta kuma matuƙar farin ciki. To, ku yi haƙuri da rashin kawo shi akan lokaci. Wallahi mun ɗan yi biki ne, wani abokinmu ne ɗan yi karambani ya riga mu shiga daga ciki. Mu ma dai muna hanya insha Allah. Ci gaba.
Zira ta tsaya tana tsilli-tsilli da ido. Ta ce, "Kai, saboda ni kuma?" Kawai sai ta fita ma ba tare da ta bari ya ganta ba. Shi kuma sai yana cikin wayarsa yana cewa da Mir, "Eh, mun ɗan samu ƙaramin saɓani da ita ne, shi yasa na ga bai kamata in tafi haka ba, sai na dawo. Eh, har yanzu ba mu samu mun yi magana da ita ba, amma dai ina tunanin samu mu yi magana da ita. Fita cin abinci? Matu ma haka ya faɗa min. To amma dai ban san ta zan shawo kanta ba ko ta zan fara faɗa mata. Amma dai ba matsala, kana dakatar da kai daga yin aikinka. Za mu yi magana jimawa." Sai ya kashe wayansa, sai kuma yi kamar da sauri kamar zai fita. Har ya je ya taɓa ƙofa, sai kuma ya fasa, sai ya dawo. Sai ce, "To, ta ya ma zan fara faɗa mata ne?" Zira kuwa ta fita da kofi ɗin hannunta a matuƙar firgice, sai ta tarar da Laila. Laila ta ce, "Ya dai? Me yasa miki? Ya naga fuskar ki haka?" Tana, "Ina lafiya Laila, ina lafiya." Sai ta ajiye kofi ɗin. Ta zo ta tsaya. Laila ta ce, "Kai, ba lafiya ba." Ta zo ta fuskar ki, ta ce, "Ki kalli fuskar ki fa. Menene ya faru?" Zira cikin kiɗimewa ta ce, "Laila, bai tafi bane fa saboda ni. Saboda ni ne fa bai shiga wannan jirgin ba." Laila ta yi dariya ta ce, "Da gaske?" Ta ce, "Yanzu duk ke ce dai wanda ke karance ta rayuwar Umar kenan." Ta ce, "Ina zuwa, ya aka kika sani? Faɗa muke yi? Zauna, zauna, ina son ji labarin nan duka." Cikin zumuɗi duka Zira ta samu waje ta zauna. Ta ce mata, "Na ji shi ne yana faɗa. Da bakinsa in ji yana faɗa. Lokacin na kai mashi kofi na ji yana waya. Ban ma iya bashi kofi ɗin ba, haka na fito." Laila ta ce, "To ai na so ma a ce ya ganki wallahi. Wataƙila da ya faɗa miki wani abin da ya kalle ki." Sai ta ce, "To ai ya so ya faɗa min duka. Ni ne ban bashi dama ba tun a ɗazu, saboda ina tunanin saboda Alif ne yake tafiya." Laila ta ce, "Wato me hakan yake nufi? A zo a yi faɗa, daga baya a zo a shirya." Sai ta kuma dariya ta ce, "Ga uwa uwa kuma ga kishi." Sai ga Umar ya shigo ya ce, "Laila." Sai duka suka tashi. Ya ce, "Barka da zuwa." Ya miƙa mata hannu suka gaisa. Ta ce, "Na same ku lafiya?" Umar ya ce, "Lafiya ƙalau." Sai ku gaba ɗaya ta burkice kamar wani yau ta fara ganin sa. Sai take cewa, "A dama muna zaune ne, ga waje kai ma ka zauna." Sai Laila ta ce, "A'a, ni zan tafi saboda akwai aikin da ban ƙarasa ba a kamfani, saboda haka zan koma. Sai kawai ki isar mu da gaisuwa ta zuwa ga Aishe. Ban samu ƙarasawa ciki ba, ki faɗa mata da Allah in kin shiga." Ta ce, "To shikenan." Suka sallama, Laila ta tafi tana ɗaga mata hannu tana wata 'yar dariya. Zira gaba ɗaya ta kiɗi mai ko sun haɗa ido da shi ma ba ta sanyi. Sai ta kuma ta ce mishi, "Yau garin kamar da ɗan zafi ko?" Sai Umar ya ce, "Yau dai garin weather ta ɗan yi ba sanyi ba kuma zafi. Mutane suna son fita irin wannan lokacin." Sai ya ce, "Haka ne kam, idan aka ce weather akwai sanyi, kowa yana ƙoƙarin zama ne a gida." Umar bai ce komai ba sai ya jijjiga kai. Sai ta ce, "Ni ina buƙatar zan je na ɗan yi aiki." Sai ta tashi ta fita. Kawai za ta tattara kayanta sai aka kira shi a waya. Sai ya ɗauka ya ce, "Hello Kursat B, ba mu samu haɗuwa ba yanzu." "Ok, to shikenan, sai na kira ka." Sai kashe wayan. Sai kuma ya ce mata, "Ba ni yanzu zan shiga ɗakin karatu, akwai wani meeting ɗin da za mu yi ta yanar gizo." Ta ce mata, "To shikenan." Sai ya wuce ya shiga. Sai ta ce, "Saboda ni?" Sai wani murmushi ya subuce mata. Qur'ani yana rufe shago ya fito, sai suka haɗu. Ta ce, "Ah, yaro na, ya kuma kake rufe shagon? Ina Baba Salim ɗin?" Sai ce mata, "Salim mai gida gaskiya baya nan, ya ɗan fita, amma ina kyautata zaton cewa bashi ya je nemo ba." Ta ce, "Bashi? Salim ɗin ne zai je neman bashi?" Ya ce, "To anti, ya za mu yi?" Sai kuma a ran take cewa, "Allah sarki Salim, to me yasa bai zai zo wajena ya karɓa ba?" Sai ta ce, "Shikenan, ba komai, ni yanzu ba koma gida." Sai ce, "To shikenan, kai fa ina za ka je?" Zai ce mata, "Zan je nan baya ne." Ta ce, "To shikenan, sai ka zo ka." Mahitaf ne tare da wanda ya ce zai ba wasu Baba su Korai bashi a Baba Salim. Sai ke ce masa, "Ka tabbatar ka yi komai yadda ya kamata fa, kamar yadda in faɗa maka. Kafin ka bashi kuɗin, ka tabbatar kun sa hannu, a yi shi dai irin bashi haka kamar yadda ake ɗaukar na kowane bashi, ka gane ba?" Ya ce mata, "Kar ki damu." Ta ce, "Na san za ka iya ne, shi yasa na ɗauke ka wannan aikin." Ya ce, "Baki da matsala insha Allah." Sai ya fita. Ya ta zo ta zauna tana ce, "Betan, ya ka kalli kwakwalwata, ya ka ga basira da na zuba akan wannan shirin? Ba zan yi haƙura in bar Baba Salim ba, kuɗin Baba Salim, sannan kuma za a ƙara kai masa Baba Salim a matsayin bashi." Sai ta dariya ta ce, "Zuba min kofi." Ne yana tafiya sai Sare Yasmin ta hango shi yayin da ta yi cefane, tana korai korai. Sai ya ganta ya juya. Ta ce, "Na san babana yana cikin bakin ciki har yanzu, amma me kai a kai?" Sai ce mata, "Yasmin, yanzu ma ina kan hanya ne, zan je mu haɗu da wannan mutumin, kuma na tabbatar zai bani kuɗin, daga nan kuma sai in so kayan." Sai ta yi murmushi ta ce, "Kai, amma na ji daɗi." Ya ce, "Amma Yasmin, kar ki faɗa wa mai gida komai, domin mai gida bai san komai ba akan wannan abun."
Ta ce, "Kar ka damu, za mu yi komai ba tare da ya sani ba. Ni ma akwai 'yan kuɗaɗe na da na samu lokacin baikon mu, duka zan har haɗa dai mu samu duk mu biya shi daga baya." Ta ce, "Shikenan, ba buƙata. Amma dai ni abin da nake so da ke kawai ki mai da hankali akan karatunki." Ta ce, "To shikenan, ba komai." Yayin da ya karɓi ledar hannun nata suna tafiya suna taɗin su irin na masoya. Zira ce tana tsaye kawai tana tuna maganganun da ta ji Umar yana faɗa a waya, kawai tana murmushi. Sai ga Umar ɗin ya fito, kawai sai ta ɗan kau da kai gaba ɗaya ta kasa nutsuwa cikin kunya dai. Sai ce mata, "Ya dai, kina nan har yanzu?" Eh, ta juyo ta ce, "Eh." Sai kuma ya ɗan ƙarasa ya zo tsaya kusa da ita. Sai ya fara cewa a ranta, "To yanzu ta yaya zan fara tambayar ta ne? In ce mata kina da lokaci ne da yamma? To idan kuma ta ƙi yarda fa, ko kuma ta ce tana da aiki?" Ya ce, "Ka to yanzu ya zan yi ne?" Sai Zira ta ji kamar yayi magana, ta ce, "Ya dai, ka ce wani abu ne?" Sai ce, "A'a, ban ce komai ba." Ta ce, "Ya dai, kana lafiya ko dai kana buƙatar wani abu ne?" Sai ce mata, "A'a, lafiya ƙalau, babu wani abu da nake buƙata. Kawai dai ina so in tambaye ki wani abu ne." Sai ce, "Me kake so ka tambaye ni?" Sai ta ce, sai shiru, sai ce, "Kina son kifi?" Sai ta ce, "Eh, eh, ina so, amma me yasa ka tambaya?" Jibe shi wai kifi. Ya ce, "A'a, kawai dai na tambaye ki ne." Sai dai abun hankalinta bai kwanta ba, ran take cewa kifi, me kuma yake so ya faɗa mu? Akwai dai abin da yake son faɗa. Za ta yi magana kenan sai ga nan Aisha ta zo ta ce, "Ah, yayana, ya Zira, kin faɗa wa yayana?" Sai Umar ya ce, "Me?" Sai ce, "A'a Aisha, ana yanzu ina gab da zan faɗa masa kenan sai gashi kin zo ki." Ta ce, "Ni fa na matsu wallahi." Sai Umar ya ce, "To wannan wani irin abu ne, na ga kina cikin farin ciki, da alama labari ne mai daɗi." Sai Zira ta dube shi ta ce masa ƙawarta ɗin ne, wannan fashion designer ɗin, ta bar aiki. Taraf ta karɓi bakinta da cewa shi yasa ni da Nihat muka yi shawara muka buɗe mata yanar gizo domin mu dinga saida mata da dukkan jakunkuna da kuma zanen da take yi. Ka kalli Zira tana da matuƙar basira yaya, bai kamata a ce wannan basira ta tattafi haka kawai ba, ya kamata a ce ita ma ta amfane ta. Shi yasa ni da Nihat muka yi wannan shawarar muka buɗe website ɗin, amma kar fa ka damu, ba wahalar maka da matarka za mu yi sosai ba. Sai dariya, sai ce, "Allah ba da sa'a, na yi matuƙar farin ciki." Zira ta ce, "Na gode." Mara ce wannan abun farin ciki ne, ya kamata a ce a ɗan shirya shagali ko? Yana kallon idon Zira. Zira kuwa ta kwabza ma da cewa, "Eh, ya shirya, amma kuma dukkan mutanen gida ya a zauna a ci abinci a yi farin ciki." Ita shi da yake neman yadda za su fita su kaɗai. Sai ta ce, "To ba na tafi, da na san yanzu akwai wani abin da kuke tattaunawa kun." Sai ta nan kalle su ta dariya, sannan kuma sai ta tafi. Tana tafiya sai Zira ta ce wa Umar, "Wannan fa shirin Aisha ne, amma ni bani da wani sha'awa akan haka." Sai ce, "Wannan ba shine yanzu abin duba ba, kawai dai ki same ni a ɗakin karatu." Sai ya tafi. Ta da Zira ta shiru tana mamakin to me yasa ta same shi. Da Aisha ta faɗa kamar ya nuna ba matsala, amma kuma yanzu me yasa ya nuna kamar da matsala? Sai ta shiru. Laila ce ta zo har za ta shiga ofishinta, sai kuma ta hango ofishin Damir. Kawai sai ta shiga, yayin da tana ta kallon ofishin tana zagawa tana cewa, ya dai ya tattara komai haka, gaskiya bana tsammanin cewa zai dawo, kamar zai zauna ne a can. Tana cikin wannan tunanin kenan ta yi shiru, sai ga Alef da Nihat sun fito daga wani ofishi, sai suka hango ta, sai suka su da sauri. Nihat ya ce, "Ya dai Laila, me kike yi a ofishin Damir?" Buɗar bakin Alef sai ta ce, "Me za ta yi kuwa, kewar wanda ya ɗauke ta aiki take mana." Sai Nihat ya juya ce, "Ke Alef, dukkan kamfanin nan kowa yana jin daɗin aiki da Laila, musamman ma Umar." Sai duyo duyo Laila ya ce, "Mun yi matuƙar sa'a sosai da muka same ki a kamfanin nan." Ta ce, "Na gode Mr. Nihat." Tamat ma yana cewa ya yi matuƙar sa'a da ya samu financial advisor kamar ki. Alif dai ta shaƙa kawai sai ta sa kai ta fita. Su dai kawai dariya suka yi ita da shi da Laila. Korai ne shi da wannan wanda zai bashi bashi din an sauke shi a taxi, inda ya mika Korai wasu takardu ya ce, "Gashi, waɗannan takardun su ne tsarin yadda za mu baka mashin da kuma yadda za ka biya ni. Za ka na biya na duk wani abu ne duk sati, sannan kuma har da kuɗin ruwa na a sama." Suka gama, ya nuna mashi takardar, ya ga yadda ya saka hannu duka a cikin takardun, ya ɗauka ya bashi. Sai ya ɗauki kuɗin ya bashi, ya ce, "Kar ka manta fa, duk sati." Ya ce masa, "Shikenan, ba komai." Ya shiga taxi ya tafi abinsa. Korai ya ɗau waya ya kira wani mutum, ya ce masa, "Ya waɗannan kayan duka suna nan?" Sai ce, "Eh, ba zan zo ni." Sai ce, "A'a, duk kuɗi na zan zo ni, amma abin da nake so da kai, ka riga faɗa wa mai gida cewa na baka kuɗi, ni kawai kamar ka bani bashin kayan ne, ba na so ya san cewa na baka wani abu." Sai ce, "To shikenan, gani nan zuwa." Sai tafi da sauri. A gidan Baba Salim kuwa, Anti Shukurani ta zo, ga Baba Salim ɗin ga Yasmin. Sai take cewa, "Na je shago, Ƙwarai ya ce min ka zo gida." Ta ce, "Eh, ina shagon ne kuma babu wani aiki da yawa, shine ce bana zo gida in huta ƴar uwa." Sai ta ce, "Eh, yayi kyau." Ta ce, "Yasmin, ki je ki dan haɗo min wannan shayin naki mai daɗi mana yanzu ki kawo ko." Ta ce, "To shikenan anti." Ta tashi ta tafi.
Bayan Yasmin ta tafi, ta dube shi ta ce masa, "Na san kana cikin matsala Salim, amma kar ka damu. Ga wannan, babu yawa. Na san za su taimaka maka sosai wajen rage maka raɗaɗin abin da ya same ka." Ya ce masa, "A'a uwa, gaskiya ba zan iya ba." Ce ka karɓa, ni ce fa nake baka da hannuna, ka karɓa. Ya ce mata, "Gaskiya uwa, ba zan iya ba." Ta ce, "Haba, ya za, me kake nufi da ba za ka iya ba? So kake kenan muna nan ɗin kuma ce kana can wani waje kana nema a waje? Nasarar ka tamu ce, haka faɗuwar kama faɗuwar mu ce. Saboda haka ba za mu iya zuba ido muna kallo wani abu ya same ka ba, dai har akwai yadda za a yi mu taimaka ma. Saboda haka dan Allah Salim, ka karɓa, ba yawa." Da ƙyar tai da shi ya samu ya karɓa. Mutumin ko bai zare ko ina ba sai ofishin Mahitab, inda ya kawo mata takardu ya ce, "Gashi, yanzu gaba ɗaya aiki ya kammala." Ta ce, "Yes, aiki ya yi kyau." Ta ce, "Boton, kawo masa wannan kuɗin." Aka kawo masa kuɗi ya sa aljihunsa. Ya ce, "Kai, amma aikin nan ya yi, in akwai wani ma da Allah ya kira ni." Ta ce, "Ba komai, za mu tuntuɓe ka, buƙata ta dai ka kula." Ya ce, "To shikenan." Yayin da yana leƙe-leƙe ya fita. Ta riƙe takardun ta yi wani dariyar mugunta. Ta ce, "Yanzu kana hannuna, Uncle Salim." Sai kuma ta yi dariya tana ciza baki.
Dare ya yi, Zaira tana sa kayan baccin ta kenan, sai ga Umar ya shigo. Yana shigowa da ya ganta ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce mata, "Ki shirya, ina so za mu fita cin abinci gobe." Sai ce, "Cin abinci? To na menene? Ko dai a kamfani ne?" Ya ce mata, "A'a, ba a kamfani ba ne, ni da ke ne za mu je mu." Sai kuma ya shiga banɗaki. To ta ce, "Cin abinci kuma? Gashi kuma ban shirya ba. Kai, yanzu ya zan yi, wani kaya ma ya kamata na sa?" Ta faɗa kan gado ta rufe tukuna tana ta tunani, yanzu wani kai. Ga Umar ɗin ya fito daga banɗaki ɗin. Sai ya ce mata, "Ya dai, har kin kwanta bacci zaki ne?" Ta ce, "A'a, na ɗan jin sanyi ne kawai, shi yasa na shigo na kwanta ɗin." Bai ce komai ba, shi ma ya juya ya cire kayan jikinsa ya ɗan rage tukuna ya zo shi ya kwanta. Suna kallon juna a tare suka ce, "Yi jasala," ma'ana sai da safe a tare. Sai kuma suka shiru suna kallon juna. Suka ƙara kuma faɗan sai da safen again a tare. Sai dai suka yi shiru, kowa ya juya kamar zai yi bacci. Sai kuma suka tuna ashe ba su raba gadon ba. Sai Umar ya ce, "Ah, gado." Sai suka sauko gaba ɗayansu a waje suka jawo gadon suka raba. In ce sai ka ce dole. Daga nan kuma suka dawo suka kwanta. Har sun fara kwanciya kenan sai Zaira ta tashi ta kunna wuta. Sai ta ce masa, "Har tsawon wani lokaci ka kai kana shirya ta fitar da mu gobe?" Sai ce mata, "Ban gane ba." Sai kuma ta canja magana ta ce, "Kamar yaushe za mu fita gobe?" Sai ce mata, "Kamar ƙarfe 8. Akwai matsala ne?" Sai ce, "A'a, babu." Ko sai ta koma sai ta kwanta. Yayin da tana murmushi a fuskarta ta juya, kowa dai a cikinsa ba baccin yake ba. Gari ya waye, Umar ne ya riga ta tashi, yanda har ya ji ya shiru sai ya shigo sai tarar da ita kamar tana baccin, amma kuma ba baccin take ba. Sai kuma ya kira waya yana cewa sakatarensa, "Ki soke wannan meeting ɗin da muka shirya na ƙarfe 5 nan. Ki soke saboda zan yi wani fita ne yau ta musamman. Akwai zan fita cin abinci ne." Sai take cewa, "A'a, na kamfani ne?" Sai ce, "A'a, wannan ba na kamfani ba ne, wata fita ne zan yi mai muhimmanci, saboda haka ki soke dukkan wani meeting da nake da shi. Eh, gobe zai iya yiwuwa ki ajiye shi zuwa gobe, amma dai ki soke shi, tabbas kar a yi shi yau." Ita dai Zira duk tana jin abin da yake faɗa ɗin. Yana cewa don wannan fitar da zan yi ɗin fita ce mai muhimmanci sosai a gare ni. Sai ce mata, "Yauwa, ki kula." Ya kashe wayan zai fita kenan, sai ta ɗan tashi kamar irin yanzu ta tashi daga baccin nan. Sai ce mata, "Har kin tashi?" Ta ce, "Me yasa baka tashi ni ba?" Ya ce, "Ana tashi da wuri sosai ne, yanzu ma na ga kamar kin tashi da wuri." Sai ke cewa, "Ni yanzu zan tafi kamfani ne da wuri saboda akwai ayyukan da zan yi. Zuwa ƙarfe 5 zan aiko direba sai ya ɗauke ki, in ya so sai na samo ku ni kuma a restaurant ɗin." Ta ce, "To shikenan." Ta ce to ta gane. Sai ya fita. Tana fita ta tashi ta ce, "To ina kuma yake so zai kai ni? Yanzu na rasa ma wani kaya ya kamata na saka. Har ina ne haka, gashi kuma bai faɗa min inda zai kai ni ba." Ta yi sauri kawai ta shige banɗaki za ta watsa ruwa.
Baba Salim ya zo shago kawai sai hango korai yana ta shishshirya kaya. Baba Salim ya tsaya yana mamaki ce, "A wannan kuma kayan menene haka?" Sai ya zo same shi ya ce, "Ɗana, wannan kayan fa?" Sai ya ce, "A barka da fitowa mai gida, an tashi lafiya?" Ya ce mishi, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Wannan kayan fa?" Sai ya ce, "A ina nufin na karɓo ne a wajen wanda muke karɓan kaya a wajen shi. A ina nufin bashi ne maka na karɓo." Sai ya ce, "A'a, amma ya aka yi ya baka? Domin na je na same shi ba, ta ya ka iya shawo kansa?" Ya ce, "A mai gida, ina ga ka je ne kuma ya gani ma na ƙara zuwa kuma dai na lallaɓa shi dai shi ne ya fahimta." Ya ce, "Ya yi kyau ɗana, gaskiya ka yi abu mai kyau. Na gode sosai." Sannan ya yaba masa sosai har ya rungume shi ya masa godiya, sannan ya taya shi kayan suka shiga ciki. Baba Salim amma Mahitab dai take shirya waɗannan mutane. Ni ina tsoron sharrin Mahitab. Amma ko dai menene, sai dai mu ce Allah ya kuɓutar da su daga sharrinta.